Danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ango, ka sha ƙanshi.
Amarya, ba kya laifi.
Ashe ba yaƙin mata ba ne kamar yadda ake faɗa. Wani dunƙulen gida ne mai tarin jin daɗi a jikinsa. Lallai ashe aure rahama ne.
A Intisar, bari in gaya miki. Da na san aure haka yake da daɗi, gaskiya da ban yi wannan jinkirin ba, da tuni na shiga daga ciki.
Babu wani aikin da za a danganta shi da shi mai suna sunna sai sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To ai ni'ima da kike ganin ta ita ce ƙololuwa, kuma da ita ne ɗan adam yake gane waye shi.
Ni na fi ka wannan tunani. Ashe zaman gida da zaman maula duk ɗaya ne? Kai baka da zaɓi sai abin da aka girka aka baka, ko kana so ko baka so.
Kuma ko da kun kai ku dubu, ra'ayin dai mai gidan shi kaɗai yake bi. Idan ma cewa yayi a dafa dambu da ƙuli-ƙuli, to dole shi za a dafa kowa ya ci. Duk wanda ke ga bai ci ba a gidan sai dai ya fita waje ya je ya sai nashi kuma a aljihunsa.
Haka ne, to yanzu me zan girka maka?
To ai
Me haka?
Kina nufin wai har na fara aikin na masu gida ne?
A'a. To me ya rage? Ni fa yanzu mallakin ka ce.
A'a, na hutar da ke. Ke dai ga kaza nan ki ɗauka ki ci.
Ai haba, a'a ka ce za mu ci dai.
Eh, ina ma son in yi miki wata tambaya. Na ce wai da Allah ina ne gabas?
Ni ce gabas, ni ce kuma yamma. Idan kuma aka tambaye ni ina ne kudu ko arewa, a nan ma zan ce ni ce. Kamar yadda na san cewa kai ne alƙiblata. Kuma da ayyukanka na alkhairi da kyautata maka da su zan shiga aljanna. Ko mijina?
Wato matata, idan da a cewa wasu ake, to ni na san da ba zan samu komai ba. Domin kuwa wannan hamshakiyar matattawa na san ta gama kwashe komai.
Ka ji sunan da mijina nake so ya kira ni da shi duk duniya. Shikenan mu je daga bakin ƙofa, kaga daga nan sai in kwashe ladan ayyukana na alkhairi.
To mu ce.
Yawwa. Ya ka tsaya daga nan? Ai ya kamata in raka ka bakin ƙofa ko?
A'a. Daga nan ma Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma abin da yake faruwa, irin soyayya da kike nuna min ba na son ta sa ni kasala, ki kashe min jiki in je ofis in kasa yin abin da zan.
Addu'ar da za ta ƙara maka kuzari, ta cire maka kasala, ta kuma raba ka daga sharrin shaiɗan, ita zan maka.
To amma matata, ai kamata ni ma ki bar min wani abu wanda zan faɗa domin in burge ki ko?
Ai ka gama faɗa min komai. Ko ka manta jiya ka ce in tashi in yi sallar asuba?
Haka ne. To na gode. Sai na dawo.
To, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya dawo min da kai lafiya, Allah ya tsare hanya, ya kuma ba da sa'a.
Lallai wani tudun tudu ne. Kin ga yadda kika yi kyau ƙawata?
Allah. Ai ƙawata babu abin da zan cewa Allah sai dai godiya. Ai na gode wa Allah da hankali na ya juya akan aure. Ashe dama haka lamarin aure yake?
Gaskiya ne, aure ni'ima ne don na ga alama daga gare ki. Amma fa sai dai akwai sauran aiki a gabanki.
Ban fa gane ba fa ƙawata.
Kamar yadda kika sani, sallah ita ce aikin da Allah ya fi so kowane bawa yi masa guda biyar a kowace rana. To haka ya kamata ke ma ki kasance mai wa mijinki biyayya da kula da shi.
Haka ne ƙawata. Zama da nagari riba ne.
Kuma ba abin da zan ce miki sai da in ce miki Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya bar zumunci har abada.
Amin. Ina angon yake? Ko yau ma ya tafiyar ne?
Ko ɗaya. Kawai dai Allah dai bai sa kun haɗu da shi ba, amma na san kafin ki koma makaranta, na san za ku haɗu da shi. Ai daga idon nan naki na san kina jin yunwa. Dan na ga sun yi wuji-wuji, bari in je in kawo miki abinci.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu Umma.
Sannu da zuwa.
Masha Allah. Ai zan to take cewa ma za ta biyo ni, na ce a'a. Yaushe aka zo gidan kuma har ki fara fitowa tun yanzu?
Ta. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi. Wannan fa dole ne haƙurin nan fa a kanka yake. Ka san zama da mu mata sai haƙuri.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka yi haƙuri zama da mace. Ka yi haƙuri in dai ba abin da ya saɓa wa shari'ar musulunci ba. Kana ji na? Dan Allah.
Ai shi yasa nake daɗa godewa Allah saboda a fahimta ta wannan yarinyar Intisar tana da hankali kuma mai sanin ya kamata ce.
To alhamdulillah, alhamdulillah, an gode wa Allah.
Gaskiya.
Amma fa ka san mu fa mata muna da wani halaye.
To.
Lokacin da kika je gurin miji kina amarya, sai ki dinga lelen miji. Kina lallaɓa shi. Amma fa da an kwana biyu sai ka ga wasu matsaloli suna ta tasowa. Ai harkar mace haka take.
Gaskiya ne Umma. Amma su ma matan yanzu duk fa sun daina wannan abubuwan saboda ganin yanayin da rayuwa take ciki. Yanzu fa Umma, duk mutumin da ya saki ko kuma duk yarinyar ta sake mijinta ya sake ta, to kafin ma wani ya aure ta jimawa ake. Ga su nan zaurawan yawa suke. Shi yasa duk mace mai hankali take ƙoƙari ta zauna lafiya da mijinta. Shi ma kuma miji kamar yadda kika faɗa ya yi haƙuri ya zauna da matarsa lafiya. Abin duk da bai kai ya kawo ba, bai kamata a riƙa saurin fushi ba, gaskiya ne.
Ai haƙuri. Yawwa, ai haƙuri. To, dama ina son zan je gidan naka.
To.
Saboda zan je in gaishe ta, in ganta, mu gaisa, kuma sannan sai in mata tambayoyi.
Na'am.
Wacce sana'a take so. Sai a ba ta jari ta rinƙa sana'a. Ka san zama a rungume hannu haka ba ya da amfani.
Ah, sosai ma kuwa. Ai kuwa gaskiya Umman aka yi haka, wallahi mu aka taimaka. Wallahi ni hankali na ma bai kawo ta yi sana'a ba, kuma gashi nan kullum ana ta kiraye kiraye a bar mata su riƙa neman ilimi in ka aure su kuma a bar su yi sana'a.
Za a yi in Allah yadda.
To za a yi hakan Allah yadda.
In Allah yadda a ba ta jari.
Amma fa muna buƙatar wata gudunmawa a wajenki Umma.
Me shi?
Addu'a.
A'a. Wannan ai mai sauƙi ce. Kullum ne. Ya Allah Ubangiji ina roƙonka, Allah ya albarkace ku.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba ku zuri'a mai amfani. Ka gane? To ba na yi addu'a ba.
To, Allah ya mana jinkiri mai amfani.
A'a. Au, ba ka son zuri'ar sai jinkiri kake nema?
Umma yaya ƙafar taki?
Eh to na gane ba ka son magana, to ƙafa ta yi sauƙi. Magungunan da ka siyo min ina shafawa kuma ina jin daɗin ƙafar kuma ina shan ƙwayoyin magunguna.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya. Ni zan koma.
Amin amin. Allah ya ma albarka.
Ni zan koma.
To Allah Ubangiji ya maka albarka. Allah ya baka zuri'a ta gari.
Amin, amin.
A'a. Yau ya na gan ku da wuta.
Ai Umma in gaya miki ba ma samun wuta mu ma Lahadi sai Lahadi muke samun wuta.
Ikon Allah. To Allah ya mana magani.
Amin ya Allahu.
Ko kin san wata ƙasa yanzu? Su sun manta ma wai ana yayin ɗauke wuta.
Wallahi Umma, ai gabaki ɗaya in gaya miki in ba ƙasar mu Najeriya ba, gabaki ɗaya maƙwabtan nan namu in gaya miki duk su ba su ma san ana ɗauki wuta ba. Mu ne kaɗai har yanzu muke fama da problem ɗin wutan NEPA.
To Allah ya gyara mana, Allah ya mana magani.
Amin.
Abin da nake so da ke, Ki riƙa riƙe duk abubuwan da aka gaya miki.
To Umma.
Shi ne fa zai zama ribar zaman gidan mijinki. Kin san yanzu duk yadda ta ɗauki gidan miji filin daga domin neman dacewa, to ina tabbatar miki kowa da kowa zai so ki. Amma fa za ki iya mantawa da iyayenki.
Ai Umma, ba abin da zan ce da ku sai da in ce Allah ya saka da alkhairi, sai godiya, na gode sosai.
Au, ina mamanki ne? Sun dawo?
Wallahi Umma ba su dawo ba, amma dai sun kusan dawowa.
Sun kusan dawowa. To Allah ya dawo da su lafiya.
Amin amin.
Allah ya dawo da su lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya tsare.
Amin Allah.
Abin da nake so da ke, zuwa na neman shawara gurinki. Wacce sana'a kika ga ya kamata ki rinƙa yi? Saboda ina so a baki jari. Saboda zaman banza haka ka rungume hannu bayi da amfani.
Gaskiya Umma, na yi farin ciki, ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma idan Nasir ya zo, insha Allah za mu yi magana da shi.
To Allah ya kawo shi lafiya. Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Allah ya miki albarka.
Kuma duk yanda muka yi da shi, insha Allah zan gaya miki.
To shi kenan, to ni zan koma.
A tafiya kenan, ba za ki zauna ba ki wuni?
Haba, ini ne. Abin da ya kawo ni na yi, to kuma zama na yi. Sai dai in na zagayo wani lokacin ko?
To Umma, Allah ya saka da alkhairi, ni ma zan shigo ai.
To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin Umma.
Allah ya miki albarka. Kin ji ko?
Amin amin Umma.
Na koma.
To Umma, mu je taka miki.
Gaskiya duk wanda ya ganka ba zai kasa cewa ka samu sauyi yadda ya kamata ba.
Kai. Amma wato gaskiya Nura, duk duniya bana jin akwai wanda ya iya sa ido na kwakwaf irin ka. To ni yanzu wani canza ne.
Ba wanda ya sa ido kalle ka fa fefes an shafa maka hoda.
Hoda? To a tunaninka wa yake samun hodan nan?
Wacce kake tare da ita kullum mana.
Kana nufin wai mutuniyar Intisar?
To kaga ka ba da amsa. Ko a gaban alkali aka je kotu, iya amsar da zaka iya bayarwa kenan idan an maka irin wannan tambayar.
To kai ma sai ka ƙoƙari ka shigo daga ciki dan a sauya ka ko hoda a riƙa shafa maka kai ma.
A to ai kuwa
Tunda hoda ni dai hoda ko da kanta ji.
a ba girkin ba ne ya sauya kake nan.
Nura, waya batun magana da harkar kwangilar tamu ne.
Na?
Na ji kai shiru.
Eh, yau sun kira ni da safe sun ce mun sati mai zuwa za su zo a gabatar da abin da ya kamata a gabatar.
Okay, to Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin.
Ka zuba ka.
Ni ka san shayi da biredi yana gamsar da ni yadda ya kamata.
A ƙwarai kuwa.
Bare na sa madara haka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ita sallama gida kamar ba kowa. Wayyo Allah. Assalamu alaikum. Ko ba kowa ne? Intisar. Matata. Ba kya ji na ne?
Sannu da zuwa.
Sai sallama nake kamar babu kowa a cikin gidan?
Ai na ji ka mijina. Kawai daɗin muryanka ne ya sa shi sa na barka kana ta ƙwala sallama.
Wato irin wannan kausasan daɗaɗɗen kalaman naki su ne wanda idan kika yi suke ture dukkanin wata gajiya da na ɗauko daga ofis.
Ya aiki?
A aiki alhamdulillah gaskiya.
Akwai gajiya ko?
Wallahi tallahi.
Ga kuma yunwa.
Ah, albishirinki. Ai an riga ki. Ai muna fitowa daga ofis sai muka biya ta gidan su Nura. A nan aka ba mu abinci muka ci muka sha. Nan ciki na jin shi nake dam.
Ka ce yau ma a can zaka kwana kenan.
Daga wasa?
Ah, to uku daga wasa kuma sai ƙari ya zama cibi?
Da ka ga rigima irin tamu ta mata yau. Ka san babu abin da ya fi ɗaga mace irin a ce mijinta ba zai ci abinci ba.
Gaskiya ne, ni ma wasa nake miki. Yanzu kin kammala komai?
Ai komai yana jiran ka, komai an riga an gama.
To bismillah.
Yawwa nawa haka nake so na ji.
Je. Bismillah. Intisar. Intisar.
A'a. Lafiya ko? Ko ba ka da lafiya ne?
Lafiya ta ƙalau, ki tashi magana nake so za mu yi.
Magana kuma? Wata magana haka? Bismillah. La ilaha illallah.
Ungo wannan magungunan.
A'a, ba ka da lafiya?
Lafiya ta ƙalau. Ke za ki tashi ki je ki nemi ruwa yanzu cikin daren nan ki sha wa'innan magungunan.
Nasir, in sha magani lafiya ta ƙalau fa. Haba.
Intisar, ina son mu samu tsawon lokaci tare da ni da ke muna ɗiban soyayyarmu ba tare da zuri'a sun zo sun katse mana hanzari ba. Ina nufin wannan magani ne wanda zai taƙaita mana samun iyali.
Haba Nasir, alamu sun nuna min cewa idona biyu ba bacci nake ba. Ga ka nan mutum mai kishin addini, ballantana na ƙalubalance kaina akan zamantakewar mu. Me ya faru haka?
Babu wani abu. Kuma ya kamata ki sani ba ina inkarin abin da kika faɗa ba ne. Ya kamata kuma ki sani mu je lahira da zuri'a ingantacciya ya fi mu je lahira da zuri'ar da ba ta da amfani.
Haba Nasir, kadda ka bar kiran sautin shaiɗan ya shiga tsakaninka da kiran ma'aiki fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa al'ummata ita ce abin alfaharina a gobe kiyama.
Intisar, ina son ki sha maganin nan matuƙar kina son mu ci gaba da samun zaman lafiya tare da ke a gidan nan.
Babu wata biyayya ko zaman lafiya da zan maka ko kuma in bi dokarka in saɓa Ubangijina. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi Nasir.
Ni ne nake da iko a kanki ba ke kike da iko a kaina ba.
Wallahi ba zan sha ba Nasir. Alhaji na gama abinci. A kai maka dani? Don Allah Alhaji, kar ka bar wani abu ya shiga tsakanin farin cikin. Alhaji magana nake yi.
Ya Allah, na roƙe ka ya Ubangiji. Ka kawo mana maganin wannan sabuwar damuwar da ta shiga tsakanina da mijina. Ya Ubangiji, ka taimake mu. Ba ni da kowa a nan kusa wanda zan shaida masa damuwar da nake ciki. Mijina shine jigon rayuwata. Gashi kuma shaiɗan yana neman ya shiga tsakaninmu. Ya Allah, kai ne ka umarce mu da mu yi ma mazajenmu biyayya, don ta nan aljannanmu take. Ya Allah, ka kawo mana mafita, ka kuma ba mu ikon cin wannan jarrabawar taka. Ya Rabbal Alamina. Babu alkhairi a gidan da babu walwala a ciki. Kai mijina ne, kai ne jagoran farin cikina. Ka yi haƙuri, ka yafe min laifin da na yi maka, domin na yi jayayya da kai akan abin da bani da iko a kansa. Na kuma amince da umarnin da ka bani. Tun jiya na fara aikata umarnin da ka bani. Na sha biyu kamar yadda ka ce na sha. Maganin.
Ga amma na ji daɗi. Kuma kin sa hankalina ya daɗa samun kwanciya, na sake samun natsuwa. Ko ke fa? To kin ga yanzu sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko?
Sabuwar rayuwa, sabon yanayi.
Shi yasa ko da yaushe nake daɗa godewa Allah da ya azurta ni da wannan kyakkyawar mace. Macen da ta tattara abubuwa masu kyau a tare da ita. Kin ga dai na farko ga kina da kyau, ga kyan hali, ga iya tarairayan miji, sannan ga kalamai masu daɗi.
Na gode. Ban ji ka yi dariya ba.
To so kike in yi guda?
A'a, sai ka ce wata mace? Ban ce kai ba. To yanzu kaga ai sai ka rufe wannan aiki mu je mu kwanta ko? Ko kuma har yanzu?
A'a, kaya ai sun ma gama mutuwa, ba su wani amfani. Rufe ta kai. Wannan ta tashi daga aiki ai.
To shi kenan.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Kaji?
Ni zan wuce ɗin.
Ai ni alhamdulillah. Na gode wa Allah. Tunda yarinyar nan Allah ya sa ta zaɓi sana'ar da take so. Kaga ta zaɓi sana'ar gwal.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Na ji daɗi. Saboda ina da aminiya ta Ladidi.
To,
Sana'ar ta kenan.
ikon Allah.
Sai in haɗa su.
Haka ne.
To alhamdulillah. Ai umma, in dai kin amince da ita Hajiya Ladidin, ai babu wani abu.
Aminiya ta ce fa. Ai dan kujiba kujiba ka ce ta yawa shi isan ya baka saba gani na da ita ba.
Gaskiya ne.
Ai aminiya ta ce, babba aminiya ta ce.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Ai aminiya ta ce sosai.
To ina ganin abin da ya kamata mu yi, Hajiya. Ina ganin a bata miliyan 1 haka ko ta yi?
To, ta yi mana. Ai tun da kaga farawa za a yi. Abin da aka ga kasuwa ta yi, to sai a ɗan ƙara mata.
Eh, wato a ga yadda kasuwa ta karɓe ta.
Yawwa, madalla, to sai a ƙara mata.
Haka. To abin da za a yi, ni zan koma gida zan mata bayanin yadda muka yi da ke. In ya so ita kuma Hajiya Ladidin, duk yadda kuka tattauna sai a sanar da ni.
Ladidi ko a wannan satin ta dawo daga Dubai.
To.
To amma zan dai je gidan in bincike ta.
To. To shikenan.
In ji ko za ta kuma komawa. Abin da muka yi da ita sai in gaya maka.
To shikenan.
Sai in gaya maka ka gaya mata.
To na gode Hajiya. Na gode, Allah ya ƙara lafiya.
To a'a ba kuma ya ba. Allah ya maka albarka.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Ai wanda ya dora matarsa akan tafarki na gari, ai babu abin da Allah yake so irin wannan.
To alhamdulillah.
Ai ni ka yi mun komai.
To alhamdulillah.
Ka yi mun komai tunda ka goya mata baya ce sana'a.
Na gode Hajiya.
Na gode. To in an je a ce ina gaishe ta ko?
Madalla, na gode. To insha Allah in Allah ya yarda.
A gaishe ta.
To madalla.
Allah ya maka albarka.
Madalla, amin summa amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya maka albarka. Da za a samu maza irin waɗannan suna tallafawa matansu, wallahi mata ba za su sha wahala ba. Ni dai ba na baƙin ciki dan ɗana ya taimaka wa matarsa, ba na baƙin ciki. Na.
Hajiya Humaira, ina jin ki.
Kai, gaskiya kin yi kyau sosai. Ya kamata ki ban sirrin, ba ni ma sai na yi aure na kasa gane hanyar ba.
Ai sirrin ƙawata, sirrin shine in gaya miki ki zama mai haƙuri da kuma bin umarnin mijinki.
Kin yi kyau fa sosai, ko dai an gamu ne.
Haɗuwa kuma? Kamar yaya? Ni ba ni da komai a tare da ni.
Tom, shi da kin san ba a ɓoye shi da sannan zai bayyana kansa.
Ai! Humaira ba ki rabuwa da zolaya.
Na ji an ce an fara kawo sarƙunan nan ko?
Yi wallahi, to gashi nan da yanzu da za mu fara muga ikon Allah. Dan sa'a muke nema kuma a ci gaba da taya mu da addu'a.
To, amin. Amma fa ki kula ban da ɓanna da kuɗi.
Haba ƙawata, ai ke ma kin san ni.
Ki daure dai su hayayyafa su fi da. Allah ya ba da sa'a.
Amin, kin san da yau ni ba zan ji in miki girki ni kaɗai ba, tare da ke za mu je mu shiga kicin mu yi girki. Ki gama shan lemu ɗinki, ina jin ki. Gama sha. Ya su Hajiya?
Suna nan ƙalau.
To masha Allah. Ba ni labarin makaranta.
Karatu ana nan ana ta yi ba kama ƙafar yaro.
Allah.
Mun kusa kammalawa.
Ana jin daɗi.
Lafiya dai ko?
Wallahi zazzaɓi nake.
Subhanallah.
Ban da lafiya wallahi, ga zazzaɓi ga ciwon kai.
Ba ki da lafiya amma tun safe ba ki gaya min ba?
Wallahi ni ma da safe nan na tashi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa. Bari in kirawo likita. A'a. Kin ji wayar tashi ma a rufe.
Ta yiwuwa wata matsala ce, ka bari an jima sai ka ƙara kiransa. Bari in je falo in kwanta.
A'a, ina zuwa. Ina zuwa. Yawwa, hello na Nura.
Hello?
Eh, alhamdulillah. Don Allah na ce Wannan tafiyar da za mu yi za mu ɗan ɗaga ta saboda wallahi Intisar ce ba ta da lafiya.
Subhanallah. Ha'a. Allah sarki. To Allah ya bata lafiya.
Eh wallahi yanzu take gaya mun, so zan ƙoƙari in ga yadda zan kai ta asibiti.
Allah ya ƙara lafiya. Ok, eh, bara na kira su Abdul ɗin in shaida musu cewar an fasa tafiyar, kar su zauna suna ta jiran mu.
Yauwa, ma yi magana da kai daga baya.
Ok, to. To, thank you sir.
Jikin naki yana miki zafi sosai?
Wallahi sosai.
Allah ya sauke.
Zan je falo.
Ina zuwa, bari mu gani.
Hello Abdul? Wala tafiyar nan dai an ɗan fasa ta dai sai further notice. Okay.
Kai, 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 kai. Ah, Alai Nasir.
Ya fito kenan.
Alai Nasir, Alai Nasir. Ya Allahu.
Ai tun da zama ƙaraso.
Eh.
Masha Allah.
Alai Nasir.
Na'am.
Ai mun samu maganin matsalar tata.
A'a. To alhamdulillah. Amma dokta, me matsalar ne?
Tana ɗauke da juna biyu.
Ciki?
Ƙwarai kuwa. Eh, yanzu ga wasu kuma a sashen gwajin da na mata na tabbatar tana da juna biyu, tana cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma abin da nake so yanzu zan rubuta mata wata magunguna a tanade su saboda ta dinga shan su. Don Allah yadda za su ɗan ƙara mata lafiya kuma ta haihu cikin kwanciyar hankali. Amma abin da nake so da kai, ka san dole fa sai ka matsa mata wajen shan magunguna.
Allah dokta. Ka tabbatar tana ɗauke da ciki?
Insha Allahu rabbi. Lafiya kuwa?
Ba komai wallahi, ni na san abin da ke damunsa, ba damuwa.
To abin da nake so da ke, kin ga ga magunguna na riga na rubuta miki su. Ki yi ƙoƙari ki dinga shan magungunan nan, za su ƙara miki lafiya wajen haihuwa. Sannan kuma ki yi ƙoƙari ki dinga amfani da 'ya'yan itace. Dukkan wani 'ya'yan itace kika sani ki dinga amfani da su wajen samun lafiyar ki ko?
Na gode.
To Allah ya kiyaye. Yawwa.
Ai renin hankali ne ma irin wannan. Wallahi renin hankali ne. Ba zan lamunci wannan al'amarin ba. Dole a zubar da cikin nan.
Ni ba ni da ikon hana abin da Allah ya ikon samar da shi.
Kai da Allah saura ki mun shiru. Yau kika tabbatar mun da cewar irin magungunan nake batawa kaina lokaci, nake ɗiban kuɗi nake siyowa nake baki dan ki sha domin kake ɗau cikin nan baki shan su. Dan da kina shan magungunan nan babu yanda za ki ɗau wannan cikin.
Wallahi ina sha kamar yadda ka umarce ni. Sai dai kuma faruwar wannan al'amarin ba a hannuna yake ba wallahi.
To ni da na ce a hannuna yake? Ai ban ce a hannuna yake ba. To bari in gaya miki wani abu. Ko kina so ko ba kya so sai an zubar da cikin nan. Domin kwata-kwata ni a tsarin rayuwata ban shirya ɗaukan nauyin wani ciki ba.
Ina son zuciyarka ba za ta aminta ba da duk abin da nake faɗa maka. Ya Allah, ya Ubangiji na roƙe ka Allah. Allah ka taimake ni ka samu min da mafita.
Salama. Salamu alaikum.
Mama? Mama, sanda zo. Sanda zo. Da shigo, barin jan ka miki abinci. Ki shigo ciki.
A'a, dakata, zauna. Me ya same ki? Me yake damun ki?
Ba komai wallahi mama, ni ba abin da ke damu.
Ke ɗin fa na taho tun daga nan. Nake jin ƙarashe sheka kukanki.
Wallahi mama, ni fa ba abin da yake damuna. Ah, wataƙila ko sauti wannan ƙaran TV kika ji, sautin TV kika ji shi yasa.
Kin ga, kin san yadda nake da mahaifiyarki. Hmm?
Na san.
Yawwa. To ya kamata ni ma ki bani matsayi in zama kamar mahaifiyarki. Duk abin da yake damun ki ki gaya mun. Gaya mun shi.
Wallahi umma, ba abin da yake damuna, in akwai abin da yake damuna wallahi zan gaya miki. Ke da mahaifiyata duk matsayin ku ɗaya ne a gurina. Wallahi ba komai. Mu shiga daga cikin zuba miki abinci.
Na ƙoshi. Ina mai gidan naki yake?
Ya je gun aiki.
Idan mai gidanki ya dawo, ki ce ina neman sa.
To shi kenan umma, za a gaya mishi, eh.
Kin ji ko?
Zan gaya mishi. Koma kenan?
Eh, na tafi.
To umma, ki gaida gida.